Rahotannin da ke fitowa daga jamhuriyar Nijar na cewa sojojin da ke gadin fadar shugaban ƙasar sun garkame ko'ina, inda bayanai ke nuna cewa suna riƙe da shugaba Bazoum Muhammad a halin da ake ciki. Haka ma sojojin sun toshe dukkanin hanyoyin da ke kai mutane ma'aikatun gwamnatin ƙasar waɗanda ke kusa da fadar shugaban ƙasa da safiyar wannan Laraba. Majiyoyi daga fadar shugaba Bazoum dai sun ce hatta sauran ma'aikata waɗanda ke aikin ofis ba a ƙyale sun shiga harabar ba a yau. Matakin sojin na Nijar dai ya zo daidai da wanda sojojin juyin mulki suka ɗauka a ƙasashen da ke makotaka da Nijar ɗin a baya-bayan nan. Nijar ta fuskanci wani yunkurin juyin mulki cikin watan Maris na shekarar 2021, kwanaki kalilan kafin a rantsar da shugaba Bazoum Muhammad. Wato al'umma a sassa daban-daban na mai babban birnin ƙasar a yanzu na gudanar da harkokinsu yadda aka saba, kuma babu labarin katse hanyoyin sadarwa a ƙasar.
Jami'an sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa na tsare da shugaba Muhammad Bazoum a fadarsa. Sai dai bisa ga dukkan alamu sauran sojoji ba su amince ba da yunkurin juyin mulkin. An dai tattauna, amma tattaunawar ta ci tsira tsakanin jami'an fadar da sojojin. Kuma ga bayanan da ke zo mana a yanzu yanzun nan, sojojin na Nijar sun baiwa dakarun fadar shugaban ƙasar wa'adi na su saki shugaba. Domin jin ƙarin bayani daga nan Bon ta wayar tarho, na tuntuɓi wakilinmu da ke a birnin Mai Gazali Abdu Tasawa.
To wallahi a Malam Abdulrahman, takamaimai ba wanda zai tabbatar maka menene ke faruwa, illa dai iyaka sun san in safiyar yau ba cikin wani rudani na yunƙurin mulki da ake cewa sojoji na gwamnatin shugaba Bazoum.
Yanzu haka maganar da ake, an ce ba shiga ba fice a fadar shugaban ƙasar. Shin a ina sojojin suke, a bakin hanya ko a cikin fadar shugaban ƙasa?
Zancen da ake yanzu ana cewa sojojin suna tsare da shi ne a fadarsa a can gidansa na kwana, ba a ofishinsu ba. Sannan ana ci gaba da tattaunawa ne. Ka zo bakin fadar shugaban kasa za ka iske an tsaurara matakan sun kama dafa sun girka, sannan a can da nan sun girke sojoji, har bakin gidan talabijin na ƙasar da na ƙasa an kai motoci shaƙe da sojoji a cikin ɗamara.
Kana magana tattaunawa, Gazali, amma juyin mulki ana tattaunawa, su ake bayan juyin mulkin? Wani babban soja ne ya yi kirarin wannan?
Bayanai na nuni da cewa akwai shugaban abin da sa abin ya zama na kaji ko harbi ne ba a yi ba har yanzu. Ka sani al'ada ta yi mulki za a ji ana harbe harbe ko wani abu. A wannan kan karin bindiga ɗaya ba a yi ba, domin kuwa ana cewa yar gida ce. Shugaban rundunar sojin ta fadar shugaban kasa, Janar Tani, bayanai na nuna cewa shi ne a jagorancin abin, amma har yanzu gaskiya a hukumance ba da ya tabbatar da wannan, illa iyaka na samu waɗansu da ke cewa sun yi a magana ko yanzu ni ma na ƙoƙarin kiran kusa ta waya, na kira za ka kira rinta amma bai ɗauka ba, amma na samu suka tabbatar mana da cewa an sami sun sami sun yi magana da shi yana cikin ƙoshin lafiya, amma dai ba su ba da bayanin da da ke faruwa ba.
Amma ai shugaban sojojin hafsoshin da ke tsaron fadar shugaban ƙasar shine tsohon jami'in kare lafiyar tsohon shugaban ƙasa Muhammad Isuhu.
To gaskiya idan dai haka ta tabbata, lallai akwai ɗaurin kai a cikin lamarin, domin kuwa ana ga shi da Janar Tchiani kusan dama a ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Issoufou ya yi tasiri, kuma ya zo har ba Muhammadu Issoufou ya ta ƙarƙashin mulkin Bazoum Mohamed aka bar shi ke ci gaba da can wannan ragama. To ba a iya yanzu iya nawa me ke faruwa, wataƙila dai waɗansu na ke dan danganta abin da kamar raɗe raɗin da ake cewa wataƙila akwai ɗan ɓaraka tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da ta ɗan tarayya, wanda shi ya sa wataƙila wannan zai iya kaiwa ga wannan. Amma gaskiya duk wannan
Baraka tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PNDS ko kuma baraka tsakanin Isuhu Muhammadu da Muhammad Bazoum?
To tuni dai waɗansu masu nazari na bayyana lallai haka idan dai ta tabbata wata alama ce da ke nuna cewa barakar da ake faɗi cewa akwai tsakanin ɓangaren shugaba da tsohon shugaba Muhammadu Issoufou, idan ta tabbata kenan biri na so ya kama da mutum.
Yanzu gidajen rediyo, gidan rediyo na ƙasa da gidan talabijin ba su kama shi ba, koko me ake cikin girke sojoji kawai?
Gidan rediyo da talabijin suna tafiye da aikin su, illa dai a gidan da ƙasa an girke sojoji suna nan.
Yanzu haka ba a yi minti 7 da ke ina gaban gidan talabijin ɗin na ƙasa, lalle an rufe ƙofofinsa, amma daga sojoji an kawo ƙarin sojoji sun jirge. Sai dai har yanzu wata magana da aka yi waɗansu nuna cewa su sojojin gidan shugaban ƙasar suna ƙoƙarin yanzu na zuwa yamma su shiga sauran rundunonin sojojin ƙasa wanda su ba da kansu domin kuma sai haɗin kai wataƙila a mulki ne zai tabbata. In kuma tattaunawa za a yi a samu mafita dai na gaba ne za a je a fahimta.
Wannan shi yasa kake ganin an samu jinkiri kafin su sai to su yi bayani, rashin haɗin kan da ba a samu ba tsakanin su.
Lallai kan da yawa yanzu ana tattauna cewa wannan shirin da kake ganin an samu to bai rasa nasaba da irin yadda su sojojin da suka kama shugaban ƙasa suke samun haɗin kan sojoji cikin ƙasa.
Kwanan nan shugaban ƙasar na Nijar Bazoum ya kori wasu sojoji manya-manya waɗanda ake ga cewa a ƙusoshi ne. Wannan shi kanshi baya iya zama wata nasaba daga cikin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa yanzu haka.
Yau ba ka iya raina abin lalle da abin da ke faruwa ko yanzu haka a cikin gari mutane suna da danganta cewa bai rasa nasaba da waɗannan janar janar ɗin da aka sabke iya sun yi tasiri a cikin lamarin, amma gaskiya ba a yanzu babu wani abu da ke tabbatar da haka din.
Wakilinmu a birnin Mai Gazali Abdou Tasawa, kuma za mu ci gaba da kawo muku irin halin da ake ciki a birnin Yamai na jamhuriyar ta Nijar. Amma.